أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu daman halarta wannan gari na Jibiya mai tarin albarka da tarihi na addinin musulunci. Babu shakka mun dan kwana biyu ba mu leko garin Jibiya ba, dan na ta ganin canje-canje masu yawa musamman akan hanya. Abubuwa sun cancanza sosai, musamman dangane da abin da ya shafi abin da shi Malam Ilyas ya magana, abin da ya shafi tsaro ɗin nan. Kaman muna kan bodar Lebanon da Isra'ila, jami'an tsaro ko ina, ko ina jami'an tsaro. Kaman kuma dai yadda muke jin labarin abubuwan da ya kaman ba wai suna canzawa ba ne, sai dai abubuwan gasa nan dai sai a ce Allah sauƙi. To ala ya halin, kamar mutum zai shiga ramin kura in zai zo Jibiya, ka san zai zo Jibiya kamar za a shiga ramin kura. Ramin kura me zaka iske? Baka san me zaka iske ba, tana nan ko ta tafi ko bacci take, duk dai baka sani ba. Saboda haka sai kai kawai sai kai kasada ka shigo kawai. To Allah ya ƙara tsaro da kariya, kawo mana ƙarshen wannan lalurori. Abin da ya kawo mu nan garin shine kamar yadda aka faɗa, ta goma shi da muka samu daga Allah maɗaukakin sarki na samun makaranta wadda dama akwai daga Islamiyya aka fara, aka bunƙasa, aka ciyar da ita gaba har ta zo inda take yanzu. Ta yi wa ƙila sunan ya zama baƙo ga mutane a ce mata hauza misali. Hauza ma'ananta zawiya, da yake muna an fi sanin zawiya ko? Ma'anan hauza shine zawiya. Kaman irfani ne da ma'arifa. In ka je makarantun Ahlul Baiti zaka suna cewa irfan suke cewa. In ka zo makarantun suna za su ce ma'arifa. Duk abu nawa ne? Abu guda ne. To haka nan hauza da zawiya kusan abu guda ne, dan bambance-bambancen da ke ciki kaɗan ne. Illa dai kawai sunan ana idilaƙin sa ne, musamman su makarantun Ahlul Baiti alaihi salam sun fi sabawa da wannan suna na wato ainihin hauza. Ana cewa hauza ilmiya, wato hauza ta bayar da ilimi. Kuma aka ɗauki wani babban suna mai tarihi aka makala jikin ita makaranta ɗin, Hauzatu Imamul Bakir alayhi salam. Bakirul Ulum ma sunansa kenan ma, haka manzon Allah ya masa laƙabi Bakirul Ulum. Tsakaninsa da manzon Allah hula huɗu ce tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan Imamu Ali Zainal Abidin ne, dan Imamu Husaini, dan Imamu Ali, dan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Shine wato ainihin wanda manzon Allah ya yi wa Jabir bin Abdullah al-Ansari wasiya da shi, ya ce Jabir, zaka iske rayuwarka za ta kai har zuwa lokacin wani jika na da ake ce ma Baqirul Ulum, wanda yake wato Baqirul Ulum shine mai keto ilimi, wato wanda yake barko ilimi ya fito da shi. To shi Imam Baqirul Ulum alaihi salam ɗaya daga cikin a'immata Ahlul Baiti, shugabannin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin halifofin manzon Allah wanda manzon Allah ya ce ayi riko da su, akwai kwayi addini a hannunsu. Sai zamana lokacin da Allah ta'ala ya tado shi, sai zama daidai lokacin daular Banu Umayya tana yin rauni, ta zo ƙarshen ta, ƙarshe ƙarshen ta. Saboda ka sai zamana ta kansu suke, domin Banul Abbas sun dame su da hare-hare da ƙoƙarin ganin bayansu. To sai zama daidai wani lokacin an samu ya fatara ko wani ɗan lokaci wanda shi Imam Bakir alayhi salam ya buɗe makaranta, ya kuma zama yana karantar da ulum na Ahlul Bait alaihi salam.
Bayan an yaƙi an karkashe Imam Husaini da almajiransa da 'ya'yansa da 'ya'yan danginsa, da niyan a rusa gidan annabta, a rusa tarihin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai zama Allah ta'ala ya fito da Imam Baqir a daidai wannan lokacin da suka shiga duk da yaƙi yaƙi, shi kuma sai ya raya makaranta, sai zama iliminsa ya yi zara, har kuma ya zo yana da ɗana ce mashi Imamu Ja'far Sadiq, wanda shi Imamu Ja'far Sadiq to shi ne makarantar ta burin ƙasa a lokacinsa, ta girma sosan gaske, saboda a lokacin rigima tsakanin Banu Abbas da Banu Umayya ta kai ƙololuwa, ana ma magana an tuntunkuɗe su ne. To kamun daula ta zauna, shi ya yaɗa ilimi, shi yasa ma mazhaban kamar da ake cewa Malikiya, haka ake cewa mazhaban Ja'fariya, wato mazhaban da ake koyan addini a hannun malamanta. Imam Ja'far Sadiq da sunansa ake ambaton wannan mazhaba din. Sai zamana kana iya samun aƙalla mutum 2,000 zuwa 3 zuwa 4, mutum 4,000 a matsayin almajirai a makarantar Imam Sadiq alaihi salam, banda ta'asisin mahaifinsa. Bayan shi mahaifinsa Imam Baqir ya shimfiɗa makarantar ta zauna, to shi kuma sai zo bunƙasa ta, sai zama daga dukkan ɓangarorin duk duniya ana zuwa karatu, daga Afghanistan ne, daga Misra ne, daga nan yammacin Afirka ne, da ina ne, ko ina, sai zama wannan makarantar ita kaɗai ce. Ta haka ma sai zama na hatta malaman mazhabobi kamar Imam Malik ya yi karatu wurin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, abin nan Abu Hanifa shi ma ya yi karatu wurin Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam, har ma ya faɗi maganar sa mai tarihi, yana cewa laulas sanatani la halaka Nu'man, ba dan shekara 2 da ne ina karatu wurin Ja'far Sadiq da na halaka. Ko ba lura ba. Imam Malik kuma yana cewa binnan ma ra'aituhu illa sajidan aw qa'iman aw tali li kitabillah, ban taba ganin Imam Ja'far Sadiq face yana tsaye ko yana sallah ko yana karatun Qur'ani ko yana sujada ko dai yana wani abu na ibada. To shi ma yayi karatu wajensa. Saboda haka ne ma mazhaban Malikiya take kusa kusa da Ja'fariya, abubuwa da yawa sun yi kama, sun da yawan abubuwa da yawan gaske sun yi kama, kaman sakin hannu a wajen sallah, ana sakin hannu ko a Malikiya ana sakin hannu, ba a riƙe hannu, daga wannan mazhaban ya ɗauko, ko ba lura ba, daga mazhaban Imam Ja'far Sadiq ne ya koyi wannan. Abin da ya shafi irin su zakka, irin su gado da ciniki da sauransu, za ka ga dukkan irin wannan za ka gan shi a cikin makarantar Imam Ja'far Sadiq alayhi salam. Shi kuma Imam Shafi'i ya samu dama ya karatu wurin Imam Malik da karatun da ya yi a wajen Imam Ja'far Sadiq alayhi salam. Shi kuma Imam Ahmad bin Hanbali ya yi karatu wurin Shafi'i shi kuma. Saboda haka duk in an tattaro su almajiran waye? Almajiran Imam Sadiq ne, almajiran Imam Baqir ne alayhi salam. Saboda haka sai aka zama an sanya ma wannan makarantan, an sa mata makarantan Baqirul Ulum. Dan da yawan mutane kila za su ce to wannan wane ne Baqir ɗin nan? Ko ba lura ba. To wannan shine Imamul Baqir. Wasu mutane mutum biyu sun zo suka ce mashi suna son za su je neman ilimi, ya masu addu'a. To bayan ya yi masu nasihohi sai ya ce to amma sharriqa aw garriba lan tajida ma kharaja min indillahi illa fi hadha albayt. Ko ku kura mafaɗar rana ko ku kure mahudar rana, ba za ku samu abin da ya fito daga Allah da manzansa ba sai nan gidan. Amma yanzu ga zaɓi nan, ku je inda kuke so. Ko ba lura ba. Saboda su ilimin gidan annabi ba jita-jita ba wani ya ji ga wani ba ne. A'a, suna cewa ne babana ya gaya mana, shi ma babansa ya gaya masa, shi ma babansa ya gaya masa, annabi ya gaya masa, shi kuma Jibril ya gaya masa, shi kuma Jibril Allah ya gaya masa. Shine ilimin Ahlul Bait kenan. To muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya yi mana wannan tagomashi, ya ɗauko wannan ilimi ya kawo shi a nan. Za a ga kaman wani abu ne baƙo ko kuma wani abu ne da ba a saba da shi ba, amma yau da gobe zai zama jiki insha Allah ta'ala. Saboda ba al'ummar musulmi abu guda ce, al'umma guda ce, ko ba lura ba. Bilhassil ma a mazhaban Ahlul Baiti ne ake da wato abin nan, me zan kira su, jigajigai ko ginshiƙai, jigo na haɗin kan al'umma. Ko ba lura ba, a cikin makarantar Ahlul Baiti ne ake da jigajigan abubuwa na haɗin kan al'umma, tun da yake wato ainihin ba sa barin wata kafa wadda za a raba kan al'umma.
Wannan cewa wancan wane ne ko wancan shi'a ne ko wancan sunna ne ko wannan duk daga baya ne malam. Duk sunan mu musulmi malam. Eh mana, duk sunan mu musulmi. Kawai wannan kaman unwani ne, mutumin Jibiya, mutumin unguwa kaza. Amma duk mutanen Jibiya ne ai. To amma mutumin uwa, wannan mutumin kudu, wannan mutumin arewa, wannan mutumin yamma, wannan kudu, ko ba haka ba ne? Yawwa, sai a ce wane mutumin Jibiya amma na unguwa kaza, wane musulmi amma dan ɗariƙa, wane musulmi dan kadiriya, wane musulmi dan Tijaniya, wane musulmi dan kaza. Shine kawai, ba wani abu ba, ba wani abin da ya raba mu. Dukkan mu ubangijin mu ɗaya, annabin mu ɗaya, alqur'anin mu ɗaya, alƙiblar mu ɗaya. Wanda kaji yana kawo ƙoƙarin rarraba tsakanin al'ummar musulmi, wai ce wannan kaza, wannan kaza, ko ya tura wannan ko ya bincike wannan, to gaskiya ya neman makiya aiki ne ko da bai sani ba. Ya neman makiya Allah aiki ne ko da bai sani ba. Saboda haka insha Allah ta'ala muna fata wannan makaranta da muka same ta a wannan gari za mu samu wato ainihin manya-manyan malamai wanda za su faɗaɗa wannan makaranta, su karantar da ilimin ahlul baiti, mutane su gan shi ƙarara, su ga cewa ashe nasu. Na san algata malam da muka je, da muka yi tafiya da su malam gashi nan zaune shine shaida, lokacin da muka je wannan ma'assasa ɗin nan da muka je, malamin nan ya magana wani tebur zagaye inda muka zazzauna. Yawwa, to shi bayan an gama magana sai shi malam Kasimu ne alƙara masa lafiya yake cewa to shi abin da ya fahimta da abin da ake a nan da mu wanda muke duk abu ɗaya ne, kawai suna ne ya bambanta. Suna ne kawai ya bambanta. Shi malam shine shaida ta akan wannan. Ya gani. Kawai suna ne kawai ya bambanta, kawai duk abu guda ake yi, illa dai kawai wannan ya fahimci makaranta kaza, wannan ya fahimci makaranta wannan, kuma ba iskali ba ne. Dama ɗabi'a ɗan adam haka take. Ɗabi'a ɗan adam dole a samu bambancin ra'ayi tsakanin wani da wani, da fahimta tsakanin wani. In na faɗi magana kowa da yadda zai fahimce ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana sahabban sukan fahimce ta da ma'ana daban-daban. Saboda haka ne kowa sai a ce wannan ya fahimci kaza, sai a ce mazhaban Ummul Mu'minin Aisha, mazhaban Ibn Umar, mazhaban Abdullah ibn Mas'ud, wato ma'ana kowa da yadda ya fahimta. Amma duk me ake? Musulunci. Karkashin wa? Karkashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To muna buƙatar ilimi sosai, don shi ilimi ba ma sai an tsaya ana magana a kansa ba. Kai da ido ma in kaga mai ilimi da wanda da bai da ilimi, to akwai bambancin bayananne ne a fili yake. Ballantana ma aya ta ce la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamu. Wani abu ne wanda yake a fili. To muna buƙatar ilimi. Wani irin ilimi muke buƙata? Na tsoron Allah. Ilimi na tsoron Allah ko mun kaɗan ɗinsa. Shi yasa iyayenmu da magabatanmu suka fi mu, saboda su koda muna ganin sun yi ilimi kaɗan, to amma sun fi mu tsoron Allah. Saboda haka sun fi mu kusanci da Allah, sun fi mu samun karɓuwa wajen Allah maɗaukakin sarki. To ilimi ake buƙata na takawa, ilimi wanda zai shigar da mutum aljanna. Nan duniya ka san ina kake takawa, ina kake aza kafarka, me kake ci, me kake sha, me kake sakawa, ya za ka yi mu'amalanka da ta gida, da ta iyali, da ta abokan zama, da ta makwabta da sauransu. To amma hadafin shine duk wannan abin da kake bisa masaniyarmu da imanin da muke da shi cewa wannan abubuwan da kai da kawon da kake bisa wannan ilimin kuma shi ne gobe kiyama za a sa a mizani, a auna, a baka lada, ko kuma a hori mutum, wal iyazu billahi. Ko ba lura ba? Saboda haka kenan a ilimi muke buƙata na jin tsoron Allah wanda zai mana sanadiyan shiga aljanna da samun rahamar Allah madaukakin sarki. Kuma wannan yara za zama amana ne a kanmu, a wuyanmu, mu ilmantar da su, mu ɗora su akan daidai, sannan mu sanya su su zama wato ainihin masu wahada. Ai ƙoƙari, wannan shine muhimmi. Rannan wurin karatun ishiriniya na magana nake cewa abubuwanmu na rayuwa da abubuwan da muke na addini akwai gyare-gyare da yawa, akwai kurakurai da muke ta yi kullum kulla yaumin. Amma gatan farko da za mu yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama shine mu haɗa kan al'ummarsa. Wannan shine muhimmi. Wajibin farko mu haɗa kan al'ummar manzon Allah, kar mu watsawa annabi al'ummarsa. Wannan laifin farko da za mu yi manzon Allah, wanda wannan laifin mummunan laifi ne, shine mu watsa al'umma annabi. Wurin ƙoƙarin gyara sai mutum ya watsa. An lura ai. Sai mutum ya watsa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin ƙoƙarin ya gyara iya saninsa. Iya saninsa sai ce gyara yake, amma kuma lokaci barna yake gaskiya. Duk kira Ko wani jawabi ko wata magana da za ta koro wani daga da'irar musulunci. Lallai wannan kana cutar da annabi ne, kuma kana watsa masa al'umma ne. Ya kamata ne kira ya zama haɗawa yake ba rabawa ba. Idza ikhtalafat da'awatani fa ihdahuma fi nar. In aka ce ga kira guda biyu, wannan kira ne zuwa ga Allah, wannan ma kira ne zuwa ga Allah, amma suna karo da junansu, to ɗaya wuta ne nufa. Haka riwaya ta nuna, ɗaya zuwa na zuwa wuta ne, ba na zuwa aljanna ba ne. Ba da za a yi kana son Allah ina son Allah mai faɗa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka dole muna bukatan ya zama na mun fahimci me muke yi na haɗa kan al'ummar musulmi. Ban ce maka ba kurakurai, muna da kurakurai da yawa. Ɗauko littafi kowane karanta, ɗauko babin ciniki ka karanta. In ka karanta ka fahimci yadda ake ciniki, ka je kasuwa ka ga haka ake yi, za ka ga kurakurai ake yi. Ɗauko babin aure ka karanta, sannan ka je inda ake fara neman aure har zuwa gama neman auren, ka ga iri ɗaya ne da abin da ka karanta. Ɗauko babin kowane babi, ɗauko karanta, za ka ga tsakanin abin da yake ƙasa ana yi da wanda ka karanta, za ka ga akwai bambanci, bambance-bambance da yawa. To wurin ƙoƙarin gyara wa'annan bambance-bambancen, ba kai daidai ba ka za ka to yi ƙoƙari a fara haɗa kan al'umma annabi. Ita al'umman Allah zai mata gamdakatar ta gano ina za ta gyara, ina ne ke da muni, ina ke da daidai. So muna fata wannan makarantar ta zama jigo na haɗin kan al'umma, ta zama jigo na haɗin kan al'umma da kuma samun wahada tsakanin al'umma baki ɗaya. Ya zama kuma ta ba da ilimi ba tare da bambancewa ba, ɗan kowa ya zo ya karatu. Duk wanda ya daina so ka ɗansa, masha Allah, ga makaranta ya zo ya karatu, amma ya kiyaye mata ƙa'idodinta, saboda ba abin da yake kara zube. Komai akwai ƙa'ida, an sa masa zawabit, an ce wannan kaza ana yin kaza, ba a yin kaza. To in aka kiyaye, mutum yana so, to masha Allah yana iya zuwa ya karatunsa a nan wurin. Kuma muna fata daga nan insha Allah in ya gama karatunsa, ko dai ya tafi Iraki ko ya tafi Iran domin kammalawa, ko ya tafi Lubnan ko wata ƙasa inda zai je ƙaro iliminsa, ya dawo shi ma ya zo ya amfana da al'umma. Wannan shine fatanmu. Muna fata ya zama ita makarantar Allah ta'ala ya sa albarka cikinta, wanda suka tsayu, musamman shi Malam Ilyasu da ya sadaukar da rayuwarsa, muna mota muna yi da shi, muna cewa ya yi abin da yake da wahala mutane su iya yi gaskiya. Mutum ya bar iyali da 'ya'ya da mata ya tafi zaman neman ilimi na gwagwarci, kuma kowa ya san ilimi, neman ilimi yana da wahala. Laqad laqina min safarna hadha nasaba. Kowane ne zai haɗu da wahala wurin neman ilimi, amma mutum magidanci mai iyali ya aje ya tafi neman ilimi, wannan ba ko ina ake samun irin wannan ba. Saboda haka wannan ta goma shine kuma an alhamdulillah wannan yanzu an zo an wuce wannan babi ne, yanzu babin yalwatawa ake da faɗaɗawa da karantarwa da amfanar da mutane da abin da aka samu. To muna fata Allah ya ja da rayuwa ya kuma cika guri, ya zama kuma irin wannan hauzan ba iyakata kenan ba, an buɗe wasu hauzozi a wurare daban-daban, ta yi rasu ko ina. Ya zama kuma a yi ƙoƙari, ban sani ba kuna da karatun zamani ana gwamawa? Za a ci gaba, to a samar da wani ɓangare na karatu na zamani, domin al'alimu bi zamanihi la tashtabihu alaihi al'umur. Haka Imam Sadiq alaihi salam, wanda ya san kan gadon zamaninsa al'amura ba za su rikirkice masa ba. In kaga mutum ya rikirkice, to la'alla bai san kan gadon zamaninsa ba. An lura ai, saboda sanin kan gadon zamanin ne kuka ga cewa malamai a makarantar Ahlul Bait alaihi salam irin su Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, su suke juya duniya yanzu. Ba boko, ba makarantar boko suke ba, illa sun san kan gadon zamanin su, sun san zamanin da suke zaune. Kaga malami da farin gemu da baƙin rawani yana magana akan nukiliya, yana magana akan nukiliya, ce nukiliya mu na zaman lafiya ne, nukiliya mu kaza kaza, muna da makamai iri kaza, muna da ƙarfi iri kaza, za mu yi maganin mu yanke hannun azalimi, saboda ya san kan gadon zamanin da yake zaune a ciki. A yi ƙoƙari ya zama na sanar da mutane zamanin da suke zaune a ciki, zamanin da kake ciki da wurin da kake zaune. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ƙara masa rahama da yadda, ya iya yin abin da ya a ƙasar nan, saboda ya san zamaninsa, ya san tunanin zamaninsa. Har ma ya rubuta littafi ana ce mashi abin nan, menene sunansa, Kashful Auhami ne, wani abu mai kama da haka, Juyushal min Juyushal Awham ko yau wani abu min Juyushal Awham, saboda tunaninnika da tunaninnika irin na wancan zamanin, in ba a yi kaza ba kaza, in an yi kaza, duk ya zo ya saita komai, saboda ya san kan gadon zamani, ya ɗora mutane akan saiti, sai zama ya iya yin abin da ya amfana da al'umma.
Haka kuma nan malam namu hafizahullah, Malam Ibrahim Zaki hafizahullah, za mu gani cewa saninsa da zamaninsa ya ba shi dama zai iya magana akan komai, zai iya kuma fitar da mafita a addinance. Kuma a addinance ce wannan abun ga matsayinsa, ya za a yi aiki a banki, ya za ka yi banki, za ka shiga wata ma'aikata, ko ya za ka yi kaza, ko ya za ka yi mu'amala da kaza, saboda sanin zamani. So sanin zamani na da gayar muhimmanci. Sannan kuma man alima lughata qaumin amina makarahum. In ka san yaren mutane da yadda suke tunani da yadda suke magana, to ka kuɓuta daga makircinsu. In ka san yaren mutane, ka kuɓuta daga makircinsu. So kaga karatun zamanin shi yana da irin nasa muhimmanci. Sannan kamar yadda nake faɗa a wani wuri cewa mu yi ƙoƙari ya zama na kenan ilimin da muke da na duniyan da na lahiran ba muna yi ne don samun duniya ba. Ba a ilimi don neman duniya, ana ilimi ne don neman lahira. An lura ai. Na'am, duniya dole za ka tanada mata yadda za ka rayu a cikinta, domin a cikin duniya ake rayuwa kuma cikin duniya ake neman lahira. So ba za a watsar da duniya 100% ba. A cikin riwaya na hadisi, Imam Sadiq alaihi salam yana cewa wanda ya fifita duniya akan lahira to ba ya tare da mu, wanda ya fifita lahira akan duniya shi ma ba ya tare da mu. Ana balansi ne, ana daidaitawa ne, sai a ba lahira haƙƙinta, a ba duniya haƙƙinta, saboda abin da ake a lahira a duniya shi za a gani a lahira. Saboda ya kamata ka san kaso nawa za ka ba da na lokacinka da ƙarfinka da ikonka da abin da ya shafi rayuwarka ta duniya, sannan kaso nawa za ka ba da a rayuwarka ta lahira. Wannan 40, in kaso 40 ka ba da ko 30, wannan za ka gan shi gobe kiyama an haɗa maka da 60 ɗin da ka aza a lahira, sai ka duk sun zama na lahira ɗin baki ɗaya, sai mutum ya samu mafita, ko ba lura ba. Amma idan ya sadaukar da rayuwarsa duniya, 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 sai kuma ya je lahira bai zo da wani abu ba, kuma aka ɗauko na duniyan wanda ya rayuwa akai, kuma sai aka haɗa, sai ya koma duk na duniya kuma, to ai kuma shikenan, kuma magana ta lalace, ko ba lura ba. So haka muna son a yaye mana ɗalibai masu tsoron Allah, maza da mata, kuma a ba kowa dama ya yi karatun nan. Muna buƙatar mata malamai wanda za su ba da ilimi kamar da Shehu Usman ya karantar da mata a nan, suka riƙa shiga gidaje suna ba da ilimi, gidajen su ma suka zama makaranta. Muna buƙatar su masu ɓangaren mata a ba su wannan dama, ya zama gidajen su su zama makarantu. Kowace za ta iya karantar da Alkur'ani, za ta iya karantar da ibadodi da mu'amalat da abubuwa da suka shafe su khasatan nasu na mata. Wannan muna bukatan wannan. Yara maza kuma a ba su dama su ma, ko da ma mutum zai je ina ne, in dai ilimi ne, to ba mu da matsala da wannan. Muna fata wannan makaranta Allah sa mata albarka. Yake jawabin nawa ya zama takaitacce saboda lokaci. Allah ya sa mata albarka, ya sa ma ɗaliban albarka, ya sa ma malaman albarka, ya ƙarfafi wannan al'amari. Wani abu wanda ban taɓo shi ba amma yana da muhimmanci. Shine galibi makaranta ba ta tsayuwa ita kadai, tana bukatan tallafin mutane. Mutanenmu nan ba a saba da wannan ba. Ya kamata a koyar da mutane irin wannan. Haka kawai mutum yana da hali sai ya zo ya ce nawa kuke ba malamin ku albashi, sai a ce kowane ana biyan shi 50,000, sai ya ce ya ɗauki na wata 6. 50,000 sau 6 na malami guda, 50,000 50 sau 6, ya ba da gudunmuwa, ya ba da gudunmuwa. Ko kuma misali ya ga cewa to gidan malam a shekara buhu nawa ake ci, sai a ce ana cin buhu 12, sai ya ce to ga buhu 6 gudunmuwarsa. To ya inganta karatu, an lura ai. Ko kuma ya zo ya duba ce ai ko fentin nan ya dan gurgure, sai ya zo ya sake sabon fenti. Ko ya leƙa ya ce ai kujerun nan kaudu sun gurgunce, sai a sake sabbin kujeru, ko ma ya kawo na zamani, an lura ai. Ko ya kawo kujerun zamani, ko ya kawo wasu abubuwa da ko ya dubi kyawaren ya ce ya kamata a canza wa'annan yanzu sun tsufa, ko ya kawo wani abu dai wanda duk abin da zai zama ya ce da ilimi gaba, shi kuma gudunmuwarsa kenan, kuma zai samu abinsa a lahira, sannan kuma zai samu kyakkyawan yabo a nan duniya. To wannan kenan. Saboda haka muna fata ya zama al'umma za ta sa hannu, ba za a barka a ce wannan ai makarantan, kar ma a ce mata, da Allah kar a ce mata makarantan yan shi'a, ka za a ce makarantan yan shi'a, da Allah makarantar al'ummar musulmi ce. Makarantar al'ummar musulmi ce, ba makarantar yan shi'a ba. Da a ce kaza ce makarantar yan shi'a, saboda a ƙara raba kan al'umma. Ce makarantar yan shi'a, to kai yanzu makarantar yan shi'an zaka ce, kai ina kai ce ni makarantar yan izala nake, ce kai kuma ya ce ni kuma makarantar faila nake. To kowa da makarantarsa. To addinin guda nawa ne? Ilimin guda nawa ne? To me yasa za a rarraba?
Allah ra'ayi makaranta al'umman musulmi ce, wanda ya gamsu da abin da wannan makaranta abin da take karantawa ya kawo ɗansa a karantar da shi, wanda bai gamsu ya kai wani ba suka, shikenan. Ko ba lura ba, ba suka ba kyama. Wannan kenan. Shi malam ya je dai ya gudu ya gano abubuwa, ya gano da idanunsa, ya gano shi ne ya ce wajen. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ya cika malam gurinsa. Babban gurin da malam yake da shi shine a samar da al'umma sabuwa a cikin wannan tsohuwar al'umma. Ko mun so ko mun ki, tsohuwar al'umma sunan mu. Al'ummar mu ta tsufa, mun nisa da karantarwa addini da yawa a cinikayyar mu, a mu'amalar mu, a auratayyar mu, a makwabtakan mu, a komi namu mun yi nisa. To yanzu a rayar da sabuwar al'umma da komi za ta yi sai ta tuntuɓi littafin Allah, ta tuntuɓi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A hankali a hankali a hankali muna yayewa, muna yaye malamai, muna abubuwa na canzawa, to sai a samu sauyi, sabon sauyi. Hatta ma azzaliman da suka yi mana karfa karfa suka danne mu ta haka din ma duk muna iya ganin bayan su insha Allah ta'ala. In mu muka gyaru tsakaninmu da Allah, Allah zai sa mana hannu. Amma in ya zama da mu da su duk abu guda ne, ba wanda Allah zai taimaka. Wayannan azzaluman da suka yi mana karfa karfa, idan da za mu haɗa hannu mu gyaru, mu gyara kawukanmu, wallahi Allah zai maganin su cikin sauƙi. Ko kuma su su zo su gyarun su ma, su ga cewa ba za su zo a tafi a bar su ba, su ma su zo su gyaru. Wanda bai gyaru kuma sai Allah ya mana maganin sa. Amma a haka muna ido kifi ido bado, to lalle samun taimakon zai wahala, zai wahala. Gara mu zama sadi ɗaya, falle ɗaya, lahira maka dosa, Allah maka dosa, kuma aikinsa muke yi, ba kuma waiwayawa. Shikenan an tafi kenan. Duk abin da Allah ke so da manzansa sallallahu alaihi wasallam shi za mu yi. Wanda Allah ta'ala da manzo baya so shi za mu bar shi, ko da wani na so, ko da wani baya so. To wannan shine mafitan mu kawai, ba mu da wata mafita illa wannan. To da haka kuma Allah zai mana maganin abin da mu ba ma iya maganin sa. To sauran bayanai da sauran abubuwa insha Allah daga baya duk sauran su Malam Ilyasu yau da gobe duk za a jijji abubuwa wanda suka kamata a yi da wanda ma bai kamata a yi, duk za a yi bayani insha Allah. Yanzu abin da ke gaban mu shine kamar yadda suka ce buɗe makarantar ko, musamman ma da yake lokacin sallah yana karrabuwa, na ji ana an fara kira kiran sallah ko haka ne? To insha Allah. To shikenan Malam Ilyasu, ina ganin gara mu dakata musallami jama'a, ko ba komai wasu sun daɗe nan, wasu tun goma wasu kenan ko? To ka gani an daɗe ana jira. Da fatan dan abin da aka faɗa ya wadatar, kuma Allah ya sa albarka insha Allah.